Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma ga mu da bayani akan amfanin rake ga lafiyar ɗan adam. Wato amfanin rake ga lafiyar ɗan adam. A wannan karon wannan tasha tamu ta yi waiwaye irin wato ta waiwayi irin alfanu da rake ke da shi ga lafiyar bil'adama. A iya cewa ba sai an yi wani bayani game da rake ba saboda shahararsa a wannan yanki namu. Amma ko ba komai a iya tsokaci akan cewa shi dai rake Allah ya hore masa ruwa mai zaƙi wanda idan mutum yana shan sa ya yi wata magana ko da cikin saninsa ne ya yi, ana danganta ta da santi. Ba komai ya sa muka yi wannan magana ba sai don yadda kuma dai a wannan yanki namu ne ake danganta shan zaƙi da illa a marar ɗan adam. Ba shakka ba za mu yi jayayya ba akan cewa wani nau'in na zaƙi kan yi illa ga lafiya. Sai dai shi zaƙin rake maimakon lahani ga mutum sai dai ya samar masa da ƙarin lafiya. Saboda wannan amfani nasa ne yau muke son kawo wa mai sauraro yadda raken kan amfani ga ɗan adam. Amfanin rake na ɗaya shine shan rake yana ƙara kuzari kuma yana rage ciwon gaɓoɓi, musamman idan aka sha shi bayan ɗawainiyar neman abinci da aka gudanar da rana. Amfanin rake na biyu, taimakawa wajen narkar da abinci. Amfanin rake na biyu shine yana taimakawa wajen narkar da abinci. Amfanin rake na uku shine yana ƙarfafa garkuwar jikin ɗan adam, kuma mun san fa'idar garkuwa ga jikinmu wajen fatattakar ƙwayoyin cuta da kan kawo hari ga jiki. Amfanin rake na huɗu, masana sun ce yawan shansa kan sa fata ta yi kyau da sheƙi. Amfanin rake na huɗu shine wato yawan shansa yana sa fata ta yi kyau da sheƙi. Amfanin rake na biyar shine yana sa ƙarfin dasashi da kuma sheƙin haƙora. Amfanin rake na biyar shine yana sa ƙarfin dasashi da kuma sheƙin haƙora. Amfanin rake na shida, yana motsa sha'awa ga ma'aurata. Amfanin rake na shida shine yana motsa sha'awa ga ma'aurata. Amfanin rake na bakwai, yana ƙara lafiyar hanta ƙwarai da gaske. Ko a likitancin zamani akan umarci mai fama da ciwon hanta da shan rake mai yawa. Amfanin rake na takwas shine yana ƙara ƙarfin gani. Amfanin rake na tara shine yana ba da fa'ida ga ƙwaƙwalwar bil'adama. Wato amfanin rake na tara shine yana ba da fa'ida ga ƙwaƙwalwar bil'adama, wato yana washe ƙwaƙwalwa. Amfanin rake na 10 shine yana ƙara kuzari, don haka shan rake na wartsakar da jiki a samu nishaɗi da walwala. Amfanin rake na 11, shan duk wani abu mai yawan ruwa a jikinsa kamar su kankana kan ƙara wa jiki ruwa, kuma ko ba a faɗa ba mun san yadda ruwa yake a jikinmu. Saboda haka shi ma rake ba a bar shi a baya ba wajen ƙara ruwan jiki. Wato amfanin rake na 11 shine yana ƙara ruwan jikin ɗan adam. An tabbatar da cewa rake na iya aiwatar da wannan ayyuka saboda bincike da aka gudanar, kuma aka tabbatar yana ɗauke da sinadaran calcium, magnesium, iron, potassium da kuma phosphorus. Allah ya sa mu dace ya kuma ainihin ƙara mana ƙoshin lafiya. Amin. Daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba.